Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda muke muku alƙawari a koyaushe muke kawo muku program da ni Musbahu Kano YouTube da abokin aiki na Aliyu Muhammad da kuma wato Ali mai duniyar dambe, shi ma wanda muna tare da shi yana kula da kyamarorin mu gabaki ɗaya a wannan lokaci. A yau za mu gabatar muku da wannan program wanda muka saba muke yi duk sati. To yau dai muna tare da Labaran Ɗan Gwamba da Waziri. A wannan lokaci ga zan ba abokin aikin Aliyu Muhammad shi ma dama da abin da zai ce a wannan program da za mu ɗora.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna, wanda muke tattauna a duk sati, wato ranar Alhamis kenan ta ƙarshen mako. A wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 1 ga watan 1, 1 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da manyan baƙi a wannan zaure namu, wazirin wato Labaran Ɗan Kwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, da kuma wazirinsa Labaran ɗan, da kuma wazirinsa, wato za mu ce waziri kenan. In mun zo kai tsaye za mu ji sunansa, inda zai gaya mana sunansa, wanda kila masu kallo wani wasu ma ba san sunan waziri ba, suna dai muna ana dai ce masa waziri ne kawai. To muna tare da su a wannan shiri namu. Masu kallo, idan kuka biyo mu kai tsaye a wannan tashoshi namu, Damben Mazaje TV da Yara Tattauna Gaskiya, sai Musbahu Kano da kuma Duniyar Dambe, sai Damben Najeriya. A shi za ku lalibi wannan tattauna da za mu yi da kuma Labaran Ɗan Kwamba da wazirinsa, sai Damben Sport, duka za ku lalibi waɗannan shirarraki da kuma ƙayatattun wasanni na dambe da muke kawo muku a duk sati a kuma kowace rana. To ga mu tare da manyan baƙi. Labaran Ɗan Kwamba, da kai da wazirin ka, barkanku da shigowa wannan zaure.
Barka Malam Ali.
Kadai.
To Musbahu, ban san kila ko kana da sako wannan satin ko dai baka da sako ne. Kafin ka san al'ada da muna faɗo saƙonni waɗanda aka turo wa 'yan dambe a kowanne mako. To ban san kila ko kana da sako a wannan satin ban baka da sako.
Eh, akwai sako wanda ya gabata wanda muka bayar. Akwai Alhaji Nasiru daga garin Saudiya wanda ya turo da kuɗi, wanda ya ce aka ba wa wato Alasan ₦5,000, sannan aka ba wa ainihin ya ce a ba ɗaya Ramadan ma 5,000, shi ma an ba Ramadan 5,000. Yanzu wanda ya rage a ƙasa wanda za mu ba, ya ce a ba ɗan Messi shi ma ₦5,000, da kuma Yusuf Makaɗi na Lagos, wanda su ne dai har yanzu ban sami haɗuwa da su ba ko da ta wannan, amma mun yi muna ta ƙoƙarin yanda shi ma Yusuf za mu program da shi a bashi wannan sako. Ina ji dai shakon da ya ɗan shigo a cikin wannan satin kenan.
To Musbahu, akwai sako wanda daga jihar Neja, wato wannan gari da ake ce masa, akwai sako daga jihar Neja, wato wani Alhaji Muhammad Sani Kamai daga Muriga ta jihar Neja, wanda ya aiko da ₦3,000, ya ce a bawa autan Mamman ₦2,500, ni ma ɗauki ₦500. Alhaji Muhammadu Sani Kamai daga jihar Neja. Kuma su bawa, ka san wani abu, wani abun ban dariya da ban sha'awa, ya ce wai ka san wai ni maci kuli ne, wai ni macin kuli kuli ne. To zai aiko da kuli kuli rana ita yau. Ka san da mutanen Neja akwai cin kuli ko?
Eh, a su ma 'yan Neja dama suna da cin kuli kenan.
Wanda kai mutanen Neja cin kuli ne. To ya ce zai aiko mun da kuli kuli daga Neja rana ita yau, za a kawo mun takakkiya tun daga Neja, tun daga Murga. Za a kawo mun kuli kulin nan har nan Marbanya. Ya ce saboda ya san wai in ina cin kuli kulin na harshe na fi fita. To ya ce yana jin daɗin wannan tattauna tamu, don haka ya aiko da ₦3,000, ya ce a bawa autan Mamman ₦2,500, ni in ɗauki ₦500. Alhaji Muhammadu Sani Kamai daga Muriga ta jihar Neja, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah ya sa kuma a rabu da iyaye lafiya. Idan akwai yara, Allah wato ya sa yara su zama masu tarbiyya, kuma Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya. Musubawu, to za mu tafi wannan tattauna kai tsaye kenan.
Za mu tafi kawai kai tsaye.
To Alhaji Labaran Ɗan Kwamba, kuwa ma da farko za ka yi wa masu sauraro wato sallama, amma kafin ma kai sallama akwai saƙonni fa na wani saƙonnin na yabo ne, wani saƙonnin kuma na nasiha ne na a gyara. Ka san duk masoyinka shine zai in ya ga kana yin wani abu yake ganin shi a wajensa ba daidai ba ne, zai yi magana, saboda kuma ta hannunmu ne suke samun dama na su magana domin a gyara wani abu da suke ganin su a wajen suna ganin kuskure ne.
To ai shine soyayya.
Kuma akwai yabo.
Shine soyayya.
Haka ne. To za ka yi wa masu kallo sallama irin ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Kamar yadda aka saba, yau ga mu Allah ya kawo wannan fili na tattaunawa.
Don haka muna a shirye da ku masoyanmu idan kun ga mun yi wani abu wanda ba daidai ba. Mutum in har yana ƙaunar ka ya ce wani abu kaza da ka yi bai yi ba gyara, wallahi baka da masoyin da ya fi shi. Don masoyinka shine ke cewa ka gyara. Maƙiyinka shi fatan yake duk abin da zaka yi ka yi kawai, in ma dagulewa zaka yi ka dagule. Don haka irin waɗannan saƙonni da ake cewa mu gyara kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, wallahi mu muna jin daɗin su kuma muna godiya ga masoyanmu.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To waziri, na san duniya dai tana jin waziri, waziri, waziri. Wasu ma ba san cewa wai waziri me sunan waziri na gaskiya ba.
Sunana na gaskiya Ali Muhammad, sunana Muhammadu Sani.
Aka ce sunan mu ɗaya kenan. Eh?
A'a, kai ya faɗa Ali Muhammad, sunansa Muhammad Sani ko?
Sunana Muhammadu Sani.
Eh, okay, Muhammad Sani sunan ka.
Eh, yawwa.
To waziri, kun ji sunan waziri Muhammad Sani. To Musbahu, guda mu tsallaka kanka. Me zaka fara mana da shi a wannan tattaunawa kai tsaye?
To masu kallon mu da sauraron mu, kun saba kuma mu mun saba kamar yadda muke kawo muku kuma kuke biyo mu a koda yaushe. To alhamdulillahi, a wannan lokaci kamar yadda muke muku shimfiɗa da wannan program da za mu fara. To a Labaran Ɗan Gwamba, zan fara da kanka.
Masha Allah malam Musbahu.
Mai gayya mai aiki. A wannan tattaunawa, Alhaji Labaran, a gurguje akwai wani bawan Allah ana ce masa Ɗanladi Muhammad. Ɗanladi Muhammad dai wanda yake garin jihar Kano, wanda ya ce a gaya wa Labaran Ɗan Gwamba yana jin daɗin waƙen Labaran.
Na'am.
Ya ce wala wani zubin idan aka ce yamma ta yi, idan bai ɗauko waya ya kunna ya ga damben Maraba ya ji waƙar Labaran ba, bai jin daɗi.
Gaskiya ne.
To sai ce amma akwai shi yana da ƙaguwa.
Na'am.
Me ƙaguwa? Ya ce idan ana dambe an sa fi wasan dambe ana yi a tsakiya, in aka yi kisa yana so a yi sauri a ɗora wani. To kuma a al'ada a ƙa'ida yadda ake yi, wai idan an yi kisa har sai an makaɗi ya kewayo za a zo a kuma sa a ƙara yin wani wasan. Wai shi tsayi wannan ce baya so, shi ne ce idan Labaran ya je ya sauri ya Labaran ya ba da dama ya dawo a kuma sa wasa a ci gaba a yi. Wai in Labaran ya tafi yana ɗan tsayawa ya daɗe ya ƙi dawowa har lokaci ya tafi ba a yi musu wani man kirki ba da waye da sauransu.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan dai saƙon da ya turo na ce in Allah da za mu program da Labaran, kuma insha Allah Labaran zai ji. Labaran me zaka ce masa?
To a gaya ma mai gidan Ɗanladi insha Allah za a gyara a wannan ɓangaren, yana da gaskiya. Kuma insha Allah za a gyara. In Allah yadda za a yi masa kamar yadda yake so in Allah yadda. Muna kuma godiya ga irin cewa wani ka gyara ɗin nan yana da daɗi fi sabilillahi ga mai kula, amma mun gode malam Ɗanladi, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, waziri Muhammad Sani kenan, shine wazirin Labaran Ɗan Gwamba a wannan tattaunawa za mu ce da muke wanda muka yi ranar Alhamis duk sati.
Na'am.
To bara mu je kan waziri. Waziri, na san kusan za mu ce a wannan shiri namu kai bako ne.
Ali Muhammad.
Ba kasafai muka cika ba mu taɓa gayyato ka a wannan shiri ba.
Wannan gaskiya ne. Sai yau.
Me za ka ɗora mana da shi kafin mu zo ga ƙila wasu tambayoyi da aka yi maka?
To Ali Muhammad, ni dai abin da zan ɗorawa, ina gaya ma masoya na al'adan gargajiya masu bibiyan mu, suna ganin abin da muke yi, kuma sai in ƙara maimai abin da mai gida na faɗa. Kaga shi sha'anin wasa sha'ani ne wanda mai daɗi mai gamsarwa, saboda baka zuwa gidan nan baka ce ka dawo a'a wa cikin bacin rai, za ka je ne ka ji daɗi ka ji annashawa. To muna fatan waɗanda ke bibiyan wasanninmu da waƙoƙinmu muna musu alfahari, muna jin daɗi kuma muna godiya a wurinsu, muna gode musu. Sannan lokacin da wancan magana da Labaran ya yi, dan ɗan ci ma Labaran albasa ko da ɗan kaɗan ne. Shi wancan da ke cewa a ji sauri a dawo, to abu biyu ne ya ƙunsa. Mawaƙi yana da al'ada ɗaya, idan bai ɗan je ɗan tuntuɓi masoyin shi ba, idan ya saurin dawowa kaga ba kuɗi a cikin jikka, kuma ana sallah ne da lada, ko ba haka ba?
Ana neman na miya na kayan miya ko?
To kaga shi yana ganin can ba a gyara ba, mu kuma muna ganin idan muka zaƙe da abin da yake nufi mu ma ba za a gyara mana ba, ko ba haka ba? To kaga shi masoyi abin da masoyi wani ɓangare za ka yi mai daidai, wani ɓangare ba za ka yi mai daidai ba. To ka ji dalilin da yasa muna dan ba da wannan delay din, saboda karɓi ₦10, karɓi ₦50, karɓi ₦100 sai ka sa cikin jikka. Idan an taya yare da bayan ka ba za su yi kuka ba. Amma idan ana tashi ɗin nan a ce a yi zagaye a dawo, wani na son baka tsaya ba, kaga akwai matsala. Amma kuma gyara kayan ka yana da daɗi. Idan mun taɓa nan wani ɓangare sai mu dawo wani ɓangare an kai kisa mu je kuma mu ɗan yayi daidai. Allah wasu.
Eh, wazirin Labaran Ɗan Gwamba Muhammad Sani kenan. Akwai Baba Idris daga jihar Kano wanda ya yi comment a kanka, Ya ce shi yana jin daɗin yadda kake kiɗa, ya ce tun yana Kano yana shigowa gidan dambe kuma yana kallon yadda kake kiɗa, kuma musamman waƙa wai kana da ƙoƙari wajen in kana waƙa ma wajen ka haɗa dambe. Ya ce to amma ƙorafinsa guda ɗaya kanka shine wani sa'in za in ana dambe, wai maimakon ga in ana dambe bai kamata a ce ana dambe ana kiɗan kuma wani wanda shi ba dambe yake ba, wai kamar yana ɗaukar hankalin 'yan damben. Idan misali maybe ba zan tambaye sa ba, in ana cikin dambe misali dambe da wannan ɓangaren misali kudu da arewa, in ana dambe ana fili a dambe a cikin fili, wai bai kamata a ce an ɗauko wani ɗan dambe daga waje wanda shi ba dambe yake ba, kamar zai ɗau hankalin waɗanda suke damben.
Eh, kuma gaskiya ne, Ali Muhammad ya faɗi gaskiya. A nan wurin mai kuskure, a nan wurin na yi kuskure, saboda a al'ada, har ga Allah, a al'ada idan ɗan dambe na dambe ba maganar kiɗa, ko ba gane ba, saboda kwaɗayin mu ne irin na makaɗa. Kana ganin wani zai ɗan shigo ne, wani ɗan kallo, in ka ji mun canza waƙa wani ɗan kallo ne ya shigo mai son ko da ɗan baiti kaɗan ne a mai ji na masoyinsa, sai ka karɓo ₦10 ka zo da ita. Dalilin da yasa ka ji muna wannan baiti. Amma kyawun ɗan dambe idan ya wahala kamin ya ce an busa mai ruwa, kai mawaƙi ka ɗauko shi ka tada shi, ko da ya gaji ba zai nuna ya gaji. Gaskiya ya faɗa.
Haka shi ma ya faɗa.
Gaskiya ya faɗa.
Ali Muhammad.
Na'am.
A bari ɗan yi shari akan wannan maganar. Alhamdulillah waziri, kamar yadda ga faɗa, bari mu tura mai gayya mai aiki, wato Haji Labaran, ya mana ɗan fashin baki akan wannan.
Gayya ba? Eh, kai mana fashin
Haji Labaran, mun ji waziri ya ce a al'ada idan ana damba tsakanin wani da wani ba za a ɗauko wani ba. Labaran, muna so ka mana fashin baki akan wannan.
To ai abin da annan Malam Musbahu da kai Malam Ali. Fi sabilillahi, idan ka'idar dambe ake bi, da zarar an ka ce an taka dambe tsakanin Gurmaɗa da arewa ko tsakanin Gurmaɗa da kudu ko tsakanin arewa da kudu, ga mazan da za su duka dambe nan a fili, bai dace a yi tambari ko ɗaya ba. Yana da kyau a saurara, a bar mai anasu ne ya faɗa damben wani da wani, wani da wani, har a ga cewa an yi turmi na ɗaya. Sannan in an kai turmi na ɗaya a wannan lokacin na adaidai, ka ɗauko wa'annan 'yan damben, ka ɗauko mutum ɗaya ka ɗan taɓa shi, ka zuga shi, shi ma wancan ka ɗauko shi ka zuga shi. Idan suka koma za su iya wa 'yan kallo abin da suke so. To amma ana wata ga wata ne lokacin mu kuma da mun ka hangi wani ya shigo, kuma ko ɓangaren kudu yake ko arewa yake ko Gurmaɗa, to in ka ji mun ɗaya baitin nan ɗaya biyu don mu sanar da zuwan shi ne, kuma mu faranta masa rai bisa ga mun ga wane ya shigo. Shi na samu ka ɗauki waƙar wane kuma muka ambaci wane, amma kuma in an ka duba ba dogon abin muke bi ba, baya tsawo.
Haka ne.
Baya tsawo. Muna yin wannan ne ba don komai ba, don a gane cewa wane ɗin shi ne ya shigo, shi kuma wanda ya shigo ɗin zai ji daɗi cewa lallai wane yana kule da ni. Abinda adalilin ne ya sa muke wannan abun kenan, insha Allah.
To masu kallo, kai tsaye muke tattaunawa da waɗannan manyan baƙi a wannan zaure namu. Alhaji Labaran ɗan Gwamba Gala, wato sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa kuma galadiman makaɗan dambe a jihar Kano. Sai kuma wazirin sa Muhammadu Sani, wanda ke duniya ta san shine wazirin Labaran ɗan Gwamba. To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, akwai wani Jibrin Ibrahim, shi kuma daga Port Harcourt.
Na'am.
Jibrin Ibrahim daga Port Harcourt, wato jihar Port Harcourt ɗin ke jihar Rivers kenan ko?
Eh.
Shi ma ya kwamin ya ce shi a duniya yanzu ya ce in aka cire hasada, abin da kalmar da ya ce min kenan, ya ce in aka cire hasada, ya ce duk makaɗan damben Najeriya yanzu babu wanda ya kai Labaran ɗan Gwamba. In dai kiɗan damba ne, a kiɗa da wanda za a san cewa namiji ake wa kiɗa, to Labaran ɗan Gwamba ne makaɗan dambe. Wanda shi kuma ya ce musamman waƙar nan taka ta wanda yake cewa kake waƙa kana cewa Na ta sanin kwarkwada ne, wanda kake cewa
Na kwarkwada.
Ba nake cewa ni ba na son mutum in bai
Allah ka rera masa waƙan nan ma ko da minti 1 ne.
Amma isa ma Allah ka ba rabona in ci abina a yau da gobe shi da ina muka kuka. Dan Gwamba yau da gobe mai kare muna kwana. Don haka ni ba ni son mutum in bai ra'ayina, aiki da hankali shi na yaka daɗi. Dan Gwamba in babu hankali san baya da daɗi.
Alhaji Jibrin daga Port Harcourt, Labaran ya ce abin da yake masa daɗi, yana jin daɗin wannan waƙar.
Na'am.
Ya ce amma abu ɗaya ne shi ma yana so, ya ce dan Allah, ya ce ba dan shi ba. Ya ce dan Allah, dan Allah wai a gyara. Ya ce saboda shi baya so ma ya ga wai in ana dambe Ai turmi ɗaya, turmin nan ba ka'idar dambe turmi uku, ka'idar dambe turmi uku ne, kuma ka'idar dambe minti 3 ne.
Masha Allah.
Yace amma wani sa'in za ka ga wai minti ɗaya tal, wani ba sa'in minti ɗaya ma baya cika, sai a ce a raba.
Na'am.
Yace wai in ba a wahala ba waɗanda ba baya faɗo ba a gane gwani.
Na'am. Ba a gane gwani, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yace ku makaɗa ku ne za ku ku tsayin daka kan wannan, ya ce ku ce sai an dawo da wannan dambe ɗin, wannan
Wasa.
To
wasa. Ya ce dambe turmi ɗaya, wani sa'in turmi ɗaya ma ba a yin cikakken minti 2, minti ɗaya ma ya ce ba a yi, sai a raba dambe.
gaskiya ne.
Yace ba za a gane gwani ba.
Gaskiya ne. Me sunan bawan Allah?
Eh, Jibrin daga Port Harcourt.
To Alhaji Jibrin, mun ji ƙorafinka kuma na ji ƙorafinka, da yardar Allah za a gyara. Sannan kuma za mu haɗu da lafari, za mu gaya masa gaskiyar magana, saboda kaga lafari shi kuma shine ke da hakkin dambe, a yi kaza, a bar kaza, an yarda da kaza, ba a son kaza, ana son kaza amma ba a son kaza.
Ka ce dai labaran za a gyara tsarin, za a gyara kundin abin inda za a gyara shi.
Za a gyara tsari, za mu zauna da mu da lafari da ƙungiya baki ɗaya, shi kamar shi Idris, za mu zauna da shi, za a shirya dokoki waɗanda ya kamata a yi a gidan dambe. Don komai ake a duniya idan har babu doka a kansa, to kamar aikin banza ne.
Ba zai yi ba. Haji Labaran, a cikin wannan kalma da kai ta waƙa, akwai wata kalma guda ɗaya wacce nake so kai wa masu saurare fashi a kanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka ce ba ka son mutum in baya ra'ayinka.
Na'am.
Na ga da yawa so tari za ka ga mutane da yawa, wani in yana son ka, wani baya son ka. Kuma sai ana tunanin cewa a'a, duk za ka iya haɗawa duka ka so su, amma a nan a fili ka fito ka ce ba ka son sa in baya a ra'ayinka.
Wai dan Allah.
Ya wannan abin yake?
Dan Allah kai malam Musbahu, yanzu kana son wanda baya ra'ayi ka yi to karara baya son ka, kai kuma ka so shi, kai kana so?
A'a Labaran, ai a kanka nake da.
Da so. Sai magana ke da Malam Ali, kai kana so?
Ka san ba Kano ne, ba Hausa yake da shi.
Eh, bai da Hausa, gaskiya na gane.
A'a, ai kaje ga ba ai ba Kano shi ai kaga ba Kano ya fi dan Kebbi Hausa, ya fi Basakkwace Hausa, ya fi duk inda kai ka buɗe ba za ka sa ba Hausa ba kane ka haɗa ta da sauran Hausa ba.
Eh. Gaskiya ne.
Ka san wai ka san Kanawa an ce asalin su maguzawa ne.
Eh.
Eh, to ai ka sai sama Hausa.
Maguzawa ne mana.
A shi ai Labaran yaron mu ne, tunda kaga shi Labaran masunci ne, ko ba haka ba?
Maguzawa ne. Maguzawa ne.
Eh, saboda shi kaga Labaran a nan bai zo magana ba, in kuma yayi magana to shi masunci ne.
Kana da kana ku kana kana kuri da yuka fa ga ko yuka baka da iya kanka kana kuri da yuka.
Eh.
Eh, to waziri, wannan shi wannan Jibrin din kuma still ya ƙara dawa kanka.
Eh, To.
Yace kiɗan dambe, ya ce in babu kai ma, in aka ce yau kayi tafiya babu kai, ya ce shi kansa wai ya ce ba fa ni na faɗa ba, ya ce shi kansa Labaran kamar bai jin daɗin kiɗan. Yace ai sai ka ɗauko kiɗa ne sannan Labaran yake ɗauka shi ma. Yace yanayin kiɗan kaɗan, musamman yaga kun tashi tsayan nan kuna doka na, yaga kamar zaka cinye ganga kai kaɗai. Yace to amma kai ma yana so in akwai wani gyara, bai faɗa min gyaran ba, ya ce in akwai wani gyara da wani ƙoƙari, ya ce ka ƙara ƙarawa a cikin aikin da kake yi. Shi wannan Alhaji Jibrin ɗin.
To Alhaji Jibrin, ina godiya, na gode. Sannan maganar da yake cewa wai in bana nan kiɗa baya nan.
Eh.
Ai shi Labaran uwa ne gare uba ne gare mu.
Mm.
Ko?
Mm.
To kaga ni kuma ina zaman kani gare shi.
Mm.
To duk abin da zai faɗa a harkar waƙar,
Mm.
idan ai Mr. ni zai waiwayo ya duba.
Mm.
Haka ne? To kaga ko dole ne in bana nan ba zai ji daɗi ba, saboda da hankalinsa da hankalina duk abin da zuciyarsa za ta yana sa tsammanin da cewa ƙwaƙwalwa na zai ɗauka, saboda mun taso muna yi.
Okay.
Kaga ko su wayannan duk abin da ake nufi su ba ta su yake yi ba. Kaga ko ni kuma dole mai da hankali na akan shi.
Haka ne.
To shi yasa to in bana nan duk abin da yake son a yi mai, in dai bana nan sai dai yayi kawai, saboda ka san ita sana'a sana'a ce taka ce.
Haka ne, gaskiya ne.
Okay.
Ko ba haka ba?
Eh, Musbahu, kafin mu ci gaba da wannan shirye-shirye namu, za mu ɗan ratse kaɗan domin mu ɗan gaya wa duniya wasan da za a yi wannan satin.
Mm.
Ga dai makaɗan mazan ko su suke haɗawa.
Mm. Eh.
Mu namu mu ɗauka ne mu yaɗa duniya.
Mm.
Za mu ɗan ratse domin mu ɗauko wasan da za a yi wannan satin. Ka san eh, sai mu
Za mu ɗan kauce kaɗan kenan. An ka ce fa ratse, ka san an ce ba Hausa bata ishe ka ba, ka ce Hausa ta ishe ka.
eh,
Duk wanda ka ce za ka ratse, in ka ce za ka ratse fa, duk wanda ka ce za ka ratse inda zai ɗauki Hausar daban kenan.
in kace kaucewa, in kace kaucewa, eh eh,
A to inda za mu ɗan waiwaya wani guri za ka ce a na eh zan tsaya wa Haji Labaran, duk da kai yaron mu kake Labaran, za mu ɗan waiwaya wani gurin za ka ce kaka ce za
eh, to yanzu ba Kano zai koya. Eh,
To ai
ka ratse.
Alhaji Usman, za mu ɗan ratse sai mu ɗauko wasan da za a yi wannan satin. Ka san dambe gaba ɗaya yanzu kuma ta tattara ina ta dawo Maraban Nyanya, inda kowa dai ya sani ba inda ake fafata dambe sama da Maraban Nyanya. To za mu ɗan ratse kaɗan mu ɗan ɗauko wasannin da za a yi a wannan sati a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Ladi 4 ga watan 2 shekara ta 2024.
A wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Alhaji Labaran Dan Kwamba, Musba, wani wasa za a yi wannan satin ne?
Eh, alhamdulillah, mun ji daɗi da manya-manyan wasanni wanda aka tanada wanda za a buga a wannan gida, don akwai babban dambe na farko wanda aka ce za a buga tsakanin shi wannan yaro Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda da shi da Autan na Aisha, wanda damben nan an yi shi Eh, an yi shi so ɗaya, an gwada kwai da kwai ake cewa Eh, an gwada kwanji, an ga yanda aka yi wannan turmin, amma yanzu ana sa ran wannan Lahadi za a kuma maimaita wannan dambe.
Zafi da zafi kenan. An gwada kwanji.
Sannan aka ce ga Dan Aliyu Dan Shago, shi ma za su kuma maimaitawa da shi da Garkon Yayan Tarasa, wanda Garkon Yayan Tarasa ya samu nasara jiya, ya bige shi.
Ya buge shi jiya.
To amma ana sa ran za a kuma
A ka shafa Musbahu.
Na'am.
Dan Ali da Ilele ne.
Au, Dan Ali da Ilele ne ko?
Eh, ka shafa.
Okay, to Dan Ali da Ilele wanda za a fafata wannan wasa. Ga dai wasanni nan da yawa daki daki wanda za a yi a cikin wannan gida, kuma muna fata insha Allah rabbi masu kallo ku biyo mu don ku zo ku ga yadda za a kaddamar da wannan wasa a gidan Idris Bambarewa.
To bara mu je kan mai gayya mai aiki, shi Alhaji Labaran Dan Gwamba. Alhaji Labaran, ka ji wasan da za a yi. Wani alƙawari za ku wa masu kallo gobe ranar Ladin nan wanda ya je da 4 ga watan 2 shekara 2024?
Na ji.
Ku ne dai masu haɗawa.
To alhamdulillah Mala Ali. Na farko dai kaga Allah ya kaddara muna da ɓangaren nan uku, kowanne muna da su a ƙasa. Na farko muna da ɓangaren arewa, muna da na kudu, muna da na gurmaɗa. To kuma da yadda Allah dai insha Allah muna da wasanni da waɗanda an kasa kuɗi da waɗanda ma ba a sa kuɗi ba. Muna da wasannin da za a yi sama da 20 haka insha Allah. Kaga dai su na kuɗi akwai wasa guda biyu. Akwai Alin Ɗan Shago da Ilele Shagon Garkuwa Mai Caji. Sannan akwai Autan na Aisha da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda.
Garkuwan Bagon 'Yan Sanda wanda an gwada kwanji.
Wanda an ɗan gwada, an ɗan fara ganin inda za ta yi. To ranar Lahadi muke son a yi ta uwa uba.
A yi ta
Mai ragon bara ya yi kaya.
Gaskiya ne.
Wannan gasar ƙarfi ta wa'annan mutum kusan uku, sai kuma Garkuwar Kurma da shi da garkuwar Dunan bata jimu ba.
Dunan bata jimu ba, eh.
To kaga wannan dambe shi ma dambe ne mai zafi.
Duka ba mai
Wa'annan dai guda uku kowane dambe ne wanda ya zama to kowa na iya buge kowa.
Wannan gaskiya ne.
To don haka muna da dambe kafin a yi wa'annan dambe buka, muna sa ran muna da dambe 17 wa'anda za a yi kafin a yi wannan. Kaga muna at least muna da dambe 20 ƙasa insha Allah.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, ka san abin da ke mamaki?
Na'am.
Wannan yaro Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda.
Na'am.
Ba are ne. Amma ko ya taɓa zuwa Maraba dai ya daɗe bai zo Maraba ba.
Ni gaskiya.
To sai ya zo da yunwar dambe. Wato jiya sai nake ganin shi kaɗai kamar zai ci mutum.
Ai akwai dalili.
Shi kaɗai ya zo kamar zai cinye mutum, shi kaɗai yake je ya kama wancan dambe ya kama wannan. Wato kaga wannan dambe kenan tsakaninsa da Autan na Aisha, dambe ce wanda gaskiya sai dai an tashi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai to.
Musbahu, ba san ko za ka ɗan taɓo mana tunda Waziri ya ɗan fi kusa da kai. Ba san ko za ka ɗan zungura mana shi ta nan ɓangaren ba.
To Waziri, ga wannan wasanni kamar yadda mai gidanka Labaran ya yi jawabi a ciki.
Eh, to ai
Duk da irin gudunmawarsa da ya faɗa wacce shi ma zai bayar.
Ni gudunmuwa ta Ni gudunmuwa ta A ranar Lahadi yan kallo za a ba su ganga.
Ko kuma da taka kai ma? To eh. To. Ta
Ya musu alƙawalin wannan, shi kuma Labaran ya musu alƙawalin waƙa. Su saka ido masoya su ji ganga, sannan kun baro wani ai boka ɗan Sama'ila da Ushu damban ana yi.
Ana yi.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
Haka ne.
Akwai boka da Ushu gaskiya ne, boka ma yana gari.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Boka ma yana gari wanda za a yi.
Damban mai kyau ne.
Waziri.
Insha Allah.
Eh?
Da mai gida Labaran, kuna sauraro na?
Eh.
Akwai wani bawan Allah da ya ce wai kuna yin magana da kalangu. Wai ya wannan mutum yake?
Ya haka ne.
Eh, gaskiya ne a kai ko Malam Musba.
Haka.
Eh, kamar yanzu ka kada, saboda ni a jiya na dan yi ga wani zahirin wani abu. Akwai wani ɗan kiɗa da na kai da kalangu na ga Labaran ya tafi yayi wani abu yawa, na ce ah, sai nake mamaki ban ga ka daga baki ka ce Labaran kaza ba, amma da kalangu na je kai ka abun nan. Wai ya me ainihin wannan sirrin ne?
Abinda asirin nan tun da kaga yau da gobe ne, ai za mu kira sunansa kuma mu gaya mai abin da yake so, kuma shi ya sani.
Da kalangun.
Da kalangun.
To.
Eh, ai ka san lokacin da kake mamaki, lokacin da ya je wurin wani masoyi sai bai gan shi ba, sai na mai na kira mai shine sai ya dawo.
Da kalangun.
Da kalangun kuma sai da sai ya
Shine abin ya ban mamaki, dan hankali na yana kan ka, amma na ji kai kalangu kai kalangu, amma ni in zaka ƙyale ni ka ce wai musu babu me ka ja kalangu nan, zan ji kawai ka ce goron goron goron.
Yawwa.
Kawai abu da zama.
Ai mutum ai bayan ka akuya bace.
Yawwa.
Ka so samun inda yake mai kai.
Yawwa.
Bayan ka akuya ce ba kuma inda ake cewa ku je ku ɗauko fiɗa ba ne.
Kaga.
A to shikenan dai wannan na kawo. To a kusan ƙarshe me za mu ce Labaran, me za ka rufe mana da shi?
Eh, kafin ka ya rufe mana, Musbahu.
Na'am.
Akwai wani mai tambaya da Allah da ya tambaya shi ma daga, bari in duba sunansa da kyau, daga Adamawa. Shi ma mai suna Ibrahim ai shi ne.
Ibrahim ai shine ya ce wai Labarai Waziri, wai ta yaya kuka haɗu? Ɗan kaɗan amma a taƙaice cikin minti 2, wai ta yaya kuka haɗu da Labaran?
To Allah ne ya haɗi.
Eh, wai ya aka kuka haɗu?
Gaskiya Labaran yana tare da mai gidana. Kuma muna zaman lahiya da shi, da ni da shi, da kowane mu gaba su, da shi da mai gidana. To sai Allah mai gidana rasuwa, wanda muke muna tare da shi. To kaga shi Labaran mai gidana ne, zan baro garin mu daga can lokacin mai gidana da rai, zan baro can in zo wurin sa in mai kiɗa. Ya ɗauke ni. In wani abu ya samu zai kira ni, ya ce min ya aika min mashi, ya ce min abin nan yana da wani biki, muna da wani aiki ko babu da, inda ce babu da sai zo mu tafi. To tun a farko, tun a wannan lokacin da shi da mai gida suna ya tsama wasa da dariya, sai ce "A, kana son ka karɓe min yaro?" Shi kuma sai ce a yaron ka ne. Suna wasa da dariya tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? To sai Allah ya haɗa mu. To da Allah ya ba wancan rasuwa, to kaga shi kuma da yake ka san irin na da wuri akwai zumunci. To wannan zumuncin shi kuma bai yadda mu ba. To sai ya ɗauko mu, sai ya rungume mu.
Shi Labaran.
Shi Labaran. To da ya rungume mu, mu kuma sai muka daha mai baya. Da shi ai ka san ba wannan dan ba waƙar dan ba yake yi ba. To amma da yake ka san shi duk inda ya je gari ya ga mai gurmi irin da, duk inda ya je ya ga mai gurmi sai ya ce to shi barin waƙar gurmin zai yi kawai da ya dawo mu damben. To da yake ya zama na babu wani mawaƙi a garin su.
Abincin mutum.
Eh, akwai abinci a ciki. Babu wani mai mawaƙi a garin su na dambe, sai dai a kiro mutane a kiro wani mawaƙi ya zo ya ci ganiman ya wuce. To shi kuma da Allah ya tsira shi ya dasa shi, kaga ga yanzu kuma Allah ya tsira shi, shine yake ji. Shi bai zaci da cewa zai kai haka haihu gani ba.
Gaskiya. Kafin mu rufe kuma, Alhaji Musbahu, Labaran in mun zo rufewa da Allah zai rufe mana da wata waƙa wacce take bakan da mai sace, wanda ita ya fi ji da ita duka harkar waƙa.
Gaskiya ne. Wacce
Wacce ita ce ƙarshe, wanda in ita ce ƙarshe kafin ka rufe, kafin mu zo, amma kafin ka rufe mana din, za mu so kaɗan yi ma kaɗan wa ƴan dambe nasiha da Allah na wannan lokaci.
To, alhamdulillah, yanzu abin da an nasihar da zan wa 'yan damben mu na yanzu nan da na ko'ina da na ko'ina. Na farko dai, don Allah su riƙe sana'ar su da kima.
Alhamdulillah.
Bayan riƙe sana'ar su da kima, su daraja kansu, su daraja sana'ar su, sannan su daraja iyayen gidansu. Duk mai ɗauko ₦10 ya baka, baka san yadda yayi ya same ta ba. To idan wani yayi ma magana yana da kyau ka saurare shi. Saboda ba don komai ba, wallahi wallahi in babu masoya ba bakin komai muke ba gaba ɗayan mu.
Wannan gaskiya ne.
To sannan kuma kashi na biyu, wurin fitowa wurin dambe sai a ce sai an wa ɗan dambe magana. Wannan abun yana ci min tuwo a ƙwarya. Kaga kamar 'yan damben da da wanda ke dambe yanzu, yaro ya san wurin shigowansa. Yanzu kamar gida ne a ce an dafa kaza, ai yaro ya san rabonsa. To amma sai ka tarar da yanzu da yaron da babban duk babu babba babu yaro, duk kowa sai an ce wane ko sannan suke yi. Wannan abun ya fi ɓata min rayuwa. Ina kira ga 'yan dambe yanzu. Yanzu ba ma damben ne a akwai ba, alherin damben ne shine a akwai, amma kuma 'yan damben ba su san ciwon kansu ba yawancin su.
Akwai abu ɗaya da zan so kaɗan tsokata ga 'yan dambe, Labaran.
Na'am.
Shine wajen a ba wai nan Maraban Nyanya ba, kusan ko ina ma za mu ce magana tubewa da wuri. Dan in ba sa tube da in ba su tube da wuri ba, za ga dan dambe wai babban dan dambe har ƙarfe 6 bai tube ba. To in an zo an tube dukkan lokacin minti nawa ne?
Wallahi.
Karfe 6 ka tube, to shida da daga inda 6:30 ta fa za ga duhu ya shigo. To za ga dambe bai wuce ai ɗaya ba sai ga an tashi.
Insha Allah. Sai an tashi.
Dan kallo kuma ba haka yake so ba.
me amfani? Wallahi ba da
Sai yara ɗin nan su ma har sun fara ɗaukar wannan al'ada, za ga wasu ma sai makaɗi musu kiɗa. Alhali da wala Labaran ba haka ba ne. Dan dambe kowa san abokin dambe, in ya zo kowa kama zai ba sai an masa kiɗa ba.
Kwarai kuwa.
To da Allah zan san su kaɗan tsokata wa 'yan dambe wannan batu.
To na farko dai 'yan dambe kun dai ji abin da yake da na, sannan kuma kowa gyara ya sani. In ma ka ɓata ka sani. Yanzu a ce 'yan dambe babu babba babu yaro, kuma lokacin sana'ar ka ba komai ya kawo ka sayarwa ba, ko a nan kake Maraba, ko diye diye kake, ko a Kano kake, ko Lagos kake, wannan abun ho shine a sana'ar ka. Sannan a ce wannan abun sai an ma magana a kansa, to miye ribar ka? Don haka da Allah a gyara. A gyara 'yan dambe.
To Alhaji Labaran, masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Labaran ɗan Gwamba da kuma wazirinsa a wannan lokaci. Alhaji Labaran ɗan Gwamba, a ƙarshe za ka rufe mana wannan shiri namu da waƙar da ita ce ka fi ji da ita, ka fi ji da ita, wanda duniya ta san ka fi ji da wannan waƙa.
Gaskiya ne.
Wata waƙa ce kuma ka rufe mana da ita?
Wahidun mai gyarawa Allah.
Ya mai sama ba ni ba mai murna ta jalla ka ban rabo na Allah ya fi min rabon wani bai da kyau ni da guna ni dai labaran mai turaye al'amari nuhi gun Allah ne can baya da na fito mai yar ganga ban yi zaton ina yin waƙa ba. Allah yannuhe ni da waƙa ga tun ina ƙauye har na zo birni gashi a yau da mu aka damawa.
Wannan waƙa Alhaji Labaran kan waƙar Ramadan ɗan To Musbahu, sai a rufe mana.
Ramadan na autan ɗan Borno ba? Ƙwarai kuwa insha Allah.
Kafin dai a rufe mana, akwai kamar yadda na gaya maka akwai kamai wanda ya mun alƙawarin kuli-kuli. Eh, kuli-kuli daga Muriga.
Wa kai baka manta ba?
Eh, a ina zan manta da kuli-kuli na.
Eh, kuli kuli ke aka na zama da kai ne sarkin cin kuli kuli. Eh, ah, gaskiya ne. A masu kalmar sauraron mu ko kuma ta ni Musbahu ina sayar da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi.
Ɗan jarida mai maganin gargajiya.
Eh, kar ku manta dan jarida mai maganin sanyi. Kar ku manta masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. A ƙarshe labaran, kafin mu je mataki na ƙarshe Aliyu ya rufe mana.
Na.
Alhaji Labaran, a ɓangaren abinci, wani abinci ka fi so?
Alhamdulillah. Ai ni na gona ne na ƙarshe ne tuwo kawai.
Tuwo na dawa ko me?
Miya na farko da yake ba ƙauyen gaskiya nake, ina son miyar karkashi. Ina son miyar kuɓewa. Wa'annan miyan guda biyu ba a yi miyar da nake so wanda tafi su ba. Sannan tuwo ko na dawa ko na shinkafa ko na masara, ni in dai tuwo ne to an gama da ni.
Ai albishirinka.
Goro.
Shi ma mai tambayar naka haka take.
Waziri ba, waziri bai ka musu an ce bara fusko ko kuma dai ka kuma bari dai mu ji ko wuce wuce kake so kai.
Ni ai masancin gaskiya ne, in ban ci tuwo ba mi zan ci?
A'a to.
Ni masancin gaskiya ne, in ban ci tuwo ba mi zan ci?
Eh, gaskiya tun da kai ma musu ci ne dama dole zaka ne tuwo.
To ka gani, to ka gani. To
Shi kuma wancan abin shi da kuli-kuli.
Eh, ni kuli-kuli.
To masu kallon da sauraron mu a koda yaushe kuna tare da mu a wannan channel wanda muke kawo muku wannan wasanni a ɓangaren a jihar Nasarawa. A kamar yadda kuka ji a farko mun faɗa, akwai wato duniyar dambe, akwai damben Najeriya, akwai Musbahu Kano, akwai matatar gaskiya, akwai damben mazaje. Kamar akwai kuma Dambe Unlimited. Kamar yadda kuke kallo ai Dambe Sport, akwai Dambe Sport. Kamar yadda muke kawo muku wannan wasanni, ku ci gaba da biyo mu in Allah da muna haska muku live, kuma kuna biyo mu in Allah da za ku dinga tsintar live wani lokaci lokaci insha Allah.
Amma fa kun yi tuya kun manta da albasa.
Eh.
To.
Gaba ɗayan ku yau na ari bakin ku zan ci muku goro.
To.
Ba ku yi min tambayar cewa in wa masoya na godiya waɗanda suka taimaka min wurin biki na.
A a a a a, shine ma makasudin ma zuwa ka zo wanda aka wannan ajo.
Kuma shi ne kuma wannan shiri na sai muka sha'afa.
Ko ba haka ba? Yawwa.
Eh, da kai kanka da shi waziri.
Eh, masu kallo kun
kuma gaskiya
Wasu gaisuwa.
san ladi ta wuce an wa Alhaji Labaran ɗan Kwamba aju a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa, kuma masu masoya goma sun masa goma ta arziki, musamman dai ta ɓangare na ma akwai wanda aiko wa shi Labaran sako na musamman, shine Alhaji Muhammad Sani mai Royal Yawuri, wanda ya aiko ma da kuɗi ₦20,000 ya ce
ne. Wallahi.
20 Insha Allah.
a baka. To irin su wanda godiya zaka mika musu?
To alhamdulillah, na farko dai akwai shi Alhaji Sani. Na biyu akwai Alhaji Atiku Aleru. Na uku akwai Mudassir Mafara. Na huɗu akwai Alhaji Biliya Basakkwace mazauni Lagos. Na biyar akwai Alhaji Ali manaja, shi ma daga Lagos yake. Na shida akwai Alhaji Abu Joji ɗan mutanen Tambuwal wanda mazauni a nan kudu ne. Na bakwai akwai Alhaji Jamilu Yahaya mai kamfani Yahaya Bangudu International
International.
Kuma ya mana
Investment.
Kuma eh, muna nan mu ma Allah da akwai
goma ta arziki.
Mai gidana
shirye-shiryen da muke masa Alhaji Labaran wannan mai gidan naka.
Alhaji Jamilu Yahaya shi ma ya yi min 11 ta arziki. Don haka to
Naira dubu goma naira 10,000 ya ba mu da muka je da muka je wannan garin Suleja ko? Haka ne.
wannan ma ƙaramin aikinsa ne. Don haka waɗannan mutanen ina godiya ga Allah, ina godiya gare su, ina ƙara godiya gare su, Allah ya ƙara arziki. Kai da wanda ma ya taya ni da addu'a, da wanda ya ji daɗin da wanda ya zo ya bani ₦10 a hannu, kamar irin su Wasai Soja, irin su Alhaji Zurmi, irin su Yahaya Kash Ankari, irin su ciyaman wannan Aminu Mai Anguwa Mai Chelsea da kuma Tanko Director da kuma sauran mawaƙan mu su ma.
Haruna ɗan ƙasa mai
Irin su Haruna ɗan ƙasa mai su Alhaji Ya'u, ga su nan dai.
Irin su Alhaji Gambo Mina.
Su Alhaji Gambo Mina, maji daɗin 'yan gatan ne. Ko da yake dai ina da faɗa da shi, amma dai wannan faɗa ne da mai gida da yaron sa. Faɗan gida ne, ba za a shiga ba.
Yaro baya shiga.
Sai cikin mawaƙa waɗanda suka ba da gudunmuwa, Allah Ubangiji ya sa a lafiya, Allah ya ba da alheri. A kusa akwai sarkin yaƙin mawaƙan dambe Alhaji Ashafan kiɗa ɗan Bube. Na biyu akwai Ali Kwasgara, akwai mai gidana Isu Jango, akwai mai gidana Ali Mai Lafiya da Alhaji Abdullahi Digi da kuma Isuhu Yaro Mai Lokaci. Wa'annan sun taya ni da addu'a, sun taya ni da addu'a, kuma ina musu fatan alkhairi.
Da Iliya.
Da Iliya Waziri, da Iliya Waziri shi ma ɗan gidan Baba Alhaji Buda, Allah ya ji kanshi da gafara, Baba Buda, Allah ya gafarta masa. Wa'annan mutanen ba ni da makaɗan da a gaban su, don saboda suna nuna mini ƙauna 100%. Ni ma ina nan tare da su 100%. Ina musu fatan alkhairi. Ko kuma iyayen gidana, Allah ya ƙara arziki. Wa'anda suka rasa iyayensu suna kabari, Allah ya rahamshe su, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mutuwa hutu ce. Wa'anda suke da su a hannu su kuma Allah ya sa mu gama da su lafiya, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mu da su baki ɗaya.
To masu kallo, za mu ci ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 1 ga watan 2 shekara 2024. Masu kallo, za ku ci gaba da bibiyar mu duk sati, za mu dinga kawo muku wannan shirye-shirye, kuma shirye-shirye ne wanda kowane sati muna kawo bako, wato baki mabambanta. Ni kun gan mu da wannan, kila gobe da ɗan dambe za ku gan mu. In kun gan mu da ɗan dambe gobe, kila ko gobe da ɗan kallo za ku gan mu a wannan shiri. Za ku ci gaba da bibiyar wannan shiri a kowane sati, wanda ni da Musbahu Kano muke gabatar da wannan shiri kowane sati. Masu kallo, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai wani satin Allah ya
A kawo kifi a ci.
Eh, za a kawo wannan.